Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa a wani sabon bidiyo. Kamar yadda kuka sani, Ali Nuhu yana ɗaya daga cikin manyan daraktoci na ƙungiyar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Kowa dai ya san wannan jaruma wanda ake kira da suna Maryam Yahaya. A kwanakin baya, akwai wata sabuwar jaruma wanda za a yi shirin fim ɗin nan mai suna Mansur da ita. Sai kuma aka yi rashin dace lokacin da za a yi wannan shirin fim ɗin na Mansur kenan. Wannan jarumar ba ta nan, sannan kuma Ali Nuhu ya ta kiran wayarta, ya ta kiran wayarta, amma bata ɗaga ba. Sakamakon lokacin tana hanyar tahowa, ita ma tana sauri, bata san ana jiranta ba. Sannan kuma wayarta tana cikin jaka, ana kiranta bata ɗaga ba. To sai da haka ne kuma sakamakon lokaci shi yasa Ali Nuhu ya zaɓi Maryam Yahaya da ta fito a cikin wannan fim ɗin na Mansur. To a lokacin da kuma wannan jarumar ta zo, Ali Nuhu ya gama ba wa Maryam Yahaya training. Sannan kuma shine sai ta ce ta zo ta, sai ya ce mata ai ba zai saka ta cikin wannan fim ɗin ba, sakamakon ya riga ya kira ta, ya kira ta, bata ɗaga ba. Sai ta ce ai lokacin bata san ana kiranta ba, sakamakon tana tahowa wayarta tana cikin jaka, sannan kuma gaba ɗaya ta hasala tana so ta zo ta, shi yasa bata kula da komai ba. Sai Ali Nuhu ya ce sai dai ta yi haƙuri, amma tunda an riga an ba wa Maryam Yahaya training, ita za saka a cikin wannan shirin fim. To a lokacin kuma sai aka saka shahararriyar fim ɗin Hausa, wato Maryam Yahaya, a cikin wannan shirin fim ɗin na Mansur. A gaskiya wannan fim ɗin da ta yi shine ɗaga darajarta a duniya, sannan kuma ya kawo mata mabiya da mutane da yawa a shafin ta na Instagram da Twitter. Sannan kuma ya kawo mata masoya ba ma a dandalin sada zumunta ba, a duniya ma ya kawo mata. Sannan kuma ta yi rawar gani sosai a cikin wannan shirin fim ɗin na Mansur. Sannan kuma ta yi abubuwan mamaki da abun burgewa wanda suka burge mutane, wanda suka kawo mata mutane da masoya a cikin wannan shirin nata wanda aka yi na Mansur. To kun ji yadda wani al'amari ya faru. Kamar da yadda Hausa suke cewa ita kaddara ba ta riga ta fata. Ita wannan jaruma da za a yi da ita, kaddara ta ce ba sa za a yi ba za a yi da ita ba, amma dai ta damu kuma ta jawo shi domin babban fim ne wanda ya haskaka a duniya, kuma mutane da yawa sun sohi kuma sun san wannan, sun kalli wannan fim ɗin da aka yi na Mansur. To kun ji yadda wani al'amari ya kasance. Duk abin da ba kaddarar ka bace kuma ba zai shafe ka ba, in Allah da ba zai faru da kai ba. Kuma duk abin da Allah ya rubuta shine zai faru da kai. To kun ji yadda wannan al'amari ya kasance ga wannan jaruma da ta rasa wannan shiri na Mansur da za a yi. To sai ku kasance da mu a wannan tashar tamu domin samun sababbin shirye-shirye mu a kodayaushe. Ga waɗanda ba su danna subscribe sai su danna, domin da zarar mun ɗora sabon shiri za su ga. Idan kuma ka danna subscribe sai ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye mu a kodayaushe. Idan kuma ka danna ƙararrawa sai ka danna like. Mun gode da kulawar ku.